Assalamu alaikum masu sauraro.
Wannan shi ne abin da ya faru tsakanin Boka Fitinatul Zaman da hadimansa, wato su aljani Marsilzurus, shugaban baƙaƙen ifiritai masu usulin tsafi a duniya. Ɗan ƙaramin gari ne mai kyakkyawan gine-gine wanda adadin gidajen cikinsa bai wuce 311 ba. Ko'ina ka duba a garin fes-fes gwanin ban sha'awa, haka kuma al'adar jama'ar garin na da kyakkyawan tsari. Babu mashaya a garin kuma babu wani wuri da ake kaɗe-kaɗe ko raye-raye. A wannan zamani bai fi shekaru 4 ba da wafatin Annabi Isa. Saboda haka wannan al'umma na amfani ne da littafin Injila a matsayin littafin da ke musu jagora wajen tafiyar da komai na al'amuran rayuwarsu. A wani lokaci farkon damina ne, tun a daren jiya ake tsala ruwan sama, ruwan bai ɗauke ba sai gabanin asubahi. Bayan jama'a sun gabatar da 'yan ayyukansu na addini da na hidimar gida na yau da kullum, sai aka yi sammakon tafiya gona. Sai da kaga magidanci ya kwashi 'ya'yansa ya tafi da su. Wasu masu hannu da shunin kuwa sukan biya ni a je a yi musu aikin gona. Lokacin da rana ta fara buɗewa, tuni jama'a da dama sun yi nisa da aikin gona ne. Ko'ina ka duba sai dai ka ga kore shar sakamakon amfanin gonar da ya kyau. In ka ɗauke sauran ciyawoyi da tsirrai da ke ɓangaren da ba gona ba. Kai ko makaho ne ya ziyarci gonakan waɗannan bayan Allah, da ya sa hannunsa ya shafa gonakin zai san cewa albarkar Allah ta sauka a wajen. Babu abin da zai fi burge mutum a wannan gari mai laƙani da Nuru Salam fiye da yadda yanayin suturorinsu yake da kuma kyawawan gine-ginensu waɗanda aka yi musu adon tubali ba da zane-zanen yankan wuƙar gini irin ta wannan zamani ba. Kai hatta tukwanensu da murhun girkinsu ababen sha'awa ne. Ana tsakar aiki a gona kawai sai aka hango wani abu a can sama kamar tsauni yana saukowa ƙasa-ƙasa. Ba tare da fargabar komai ba sai jama'a suka ajiye aikin gona. Kowa ya kama addu'a ta neman tsari daga Ubangiji bisa wannan baƙon abu da ke shirin saukowa a garin. Abin sha'awar shi ne hatta ƙananan yara ba su tsorata ba, bare su kama ihu ko guje-guje saboda samun kyakkyawar tarbiyya daga manyansu. Tuni an sanar da su cewar duk sa'ad da suka ga wani abu makamancin wannan kada su yi komai face addu'a, domin gudu ba zai cece su ba. Tun kafuwar wannan gari na Nuru Salam kimanin shekaru 80 baya, babu wanda ya taɓa ganin wani abu makamancin irin wannan ƙaton tsauni da ke shirin dira daga sama. Cikin tsananin al'ajabi da sallama komai ga Allah, jama'a suka ci gaba da kallon baƙon abin. Abin da ba su sani ba shine wani abu ba komai ba ne face aljani Kamasai ne wanda ke ɗauke da su Sarki Sallo. Lokacin da aljani Kamasai ya zo giftawa ta saman wannan gari na Nurul Islam, sai ya ji wani irin zafi mai raɗaɗi na tura shi baya. Duk da tsananin ƙarfi irin nasa sai da ji kamar ba zai iya ma ɗaukar kansa daga ƙasa ba. Gaba ɗaya jikinsa ne ya langwaɓe kamar an zare masa laka, kawai sai ya ji ya kasa kaɗa fuka-fukansa. Wani irin jiri na ɗibarsa. Bai san sa'ad da ya kama tambal-tambal ba a sararin sama kamar tsuntsun da ya jikkata yake shirin faɗuwa ƙasa daga sama. Yayin da su Boka Zuwal Barus suka je ana tambal-tambal da su a sama, sai hankalinsu ya dugunzuma. Cikin firgici Sarki Saluf ya dubi Boka Zuwal Barus ya ce, menene ma'anar faruwan wannan sabon al'amari? Shin aljani Kamasani ya gaji ne ko kuwa so yake ya hallakar da mu tun gabanin ba mu isa tsibirin Darul Muhuk ba? Lokacin da Sarki Saluf ke yi wa Boka Zuwal Barus wannan tambaya, tuni cikin Sular Hat ya ɗori ruwa, domin sun san sun iya bincikensu na tsafi ba su gano dalilin faruwar al'amarin ba. Sa'ad da Boka Zaulul Barus ya ji wannan tambaya sai ya ɗago kai ya dubi Sarki Sallo cikin girmamawa ya ce, ya shugabana, ni kaina na kasa gano dalilin faruwar hakan, domin na yi iyakar bincike na ban ga komai ba, kuma na yi matuƙar mamaki domin wannan ne karo na farko da a rayuwata da na haɗu da matsala na kasa ganin sanadinta. Amma bari na tambayi Kamasaini na ji ko ya san abin da yake faruwa. Cikin fishi da kakkausar murya, Zaulul Barus ya daka wa aljani Kamasaini tsawa ce, ya kai Kamasaini, wai shin me ke faruwa ne ka kasa gaba ko baya sai tambal-tambal kake da mu a sararin sama? Shin ka gaji ne ko kuwa kana son ka hallaka mu ne?
Cikin rawar murya Kamasai ya ce, "Ka gafarce ni ya shugabana, hakika wannan sani ya wuce nawa. Ni kaina ban san komai ba, kawai ji na yi an zare mini laka. Kuma jiri na ɗiba ta, lallai ka yi mini izini na sauka ƙasa, in ba haka ba kuwa za mu hallaka gaba ɗaya a nan." Ko da jin haka sai Zaulbarus ya fusata ya sake dakawa Kamasai tsawa ya ce, "Kai dakata rago kawai, bar na jarraba jarumtakata da ƙarfin sirrina, ko ma menene zan yi mana maganinsa." Nan take Zaulbarus ya fara gwada ƙarfin tsafinsa don ganin sun sami damar wuce wannan gari. Maimakon samun nasara sai abin ya ƙara ta'azzara. Ba zato suka ji wata irin tsawa ta rufe sararin sama. Tsawar ta kasance mai tsananin firgitarwa. Gaba ɗayansu ba su san sa da suka dunƙule waje guda ba. Kowa na kwakumar na kusa da shi don neman maɓuya. Wata irin zazzafar iska ta dabe su ta rinƙa farfasa ginin wannan gida da suke ciki wanda ke bisa kan aljani Kamasani. Kafin ƙiftawar ido gidan ya fatattake gaba ɗaya bisa iska tamkar bai taɓa wanzuwa ba. Ba tare da karɓar umarni ba aljani Kamasani ya yi ƙasa lu har ya iso ƙasan kan turɓaya ya sauka nesa kaɗan da wata ƙatuwar gona mallakin shugaban al'ummar birnin Nuru Salam, wani shehin malami da ake kira Imam Hussein. A wani lokaci Imam Hussein na tare da babban ɗansa, wani sadaukin saurayi mai tsananin kyau da kurjini da ake kira Harun. Ko daga nan saukar aljani Kamsini daga cikin nesa kaɗan sai Imam Hussein ya yunƙura da nufin ya je wajen. Sai Harun ya sha gabansa ya ce, "Ya bana, bai kamata ka je da kanka domin sai abu ya gagare mu sannan za ka sa hannu." Imam Hussein ya ce, "A'a, ni ne wakilin kowa a garin nan, don haka ni ya kamata na fara tarar kowane irin abu zai zo mana, domin haƙƙin talakawa a wuyana ya rataya." Yayin da Harun ya ji wannan batu sai murmushi ce, "Ka yi gaskiya ya abbana, amma duk da haka ba zan bari ka tafi kai kaɗai ba, dole ne mu je tare. Na yarda da hakan." Nan take Imam Hussein ya wuce gaba, Harun na biye da shi, hannunsa guda na tafe a kan takwabinsa. Kai daga nansa ka san yana cikin shirin ko ta kwana. Kai tsaye suka tunkari wajen da aljani Kamasai ne sauka. Al'amarin su Sarki Salub kuwa gaba ɗayansu a ruɗe suke, babu wanda ya iya sauka daga kan aljani Kamasani. Gimbiya Lasmal ce kaɗai ta ware gefe guda ta zauna tana kallon kowa ɗaiɗai. Sarki Salub da Boka Zolbarus kuwa sai kuskus suke, babu wanda ya san abin da suke tattaunawa. Tsuntsu Hamsin ya bayyana a gaban Lasmal ya ce, "Ranke daɗe. Shin yanzu kin gaskata zance na?" Lasmal ta dube shi a fusace ta ce, "Kai, rufe min baki, kar ka ishe ni da surutun banza. Shin ka manta ni cewa ka mini alƙawarin cewa za ka kare ni daga dukkan masifa, me yasa baka kare ni daga wannan ba?" Hamsul ya ƙyalƙyale da dariya sannan ya ce, "Ai wannan ba masifa ba ce tunda babu abin da ya sami ɗayanku, gashi kun sauka a nan lafiya. Idan baki manta ba, a baya na sanar da ke cewar wani al'amari zai faru tsakaninki da ɗaya daga cikin mutanen garin nan. Ina so ki duba zuwa ga waɗannan mutanen biyu masu zuwa gare ku. Tabbas za ki zama makusanciya ga ɗaya daga cikinsu ko yanzu ko nan gaba." Kurjin haka sai Gimbiya Lasmal ta juya ta dubi da su Harun ke zaune. Tun daga can nesa ta hange su, hankalinta ya gushe, tunaninta ya yawaita, zuciyarta ta rinka bugawa da sauri, idanunta kuwa suka tsaya kyam a kan fuskar Harun. Al'amarin Sarki Salub, Boka Zolbarus, su jarumi Larhat, Barori da kuyangin Gimbiya Lasmal kuwa tuni sun kame gaba suna kallon Hussein saboda mamakin ganin kyakkyawan saurayi mai cikar haiba da kwarjini irinsa. Kai ko a littattafan tarihi in banda Annabi Yusuf ba a taɓa jin labarin kyakkyawa kamar sa ba. Idan mutum ya dubi Gimbiya Lasmal a wannan lokaci sai tsammanin ba mutum ba ce, gunki ce a aje, domin babu inda ke motsi a jikinta face motsin numfashinta saboda kiɗimewar da ta yi sanadiyar ganin Harun. Yayin da ya ci gaba da matsowa kusa da su kuwa sai ta ji kamar ta ruga da gudu ta rungume shi don tsananin kamuwa da ƙaunarsa a zuciya. Yayin da Tsuntsu Hamsin ya lura da halin da Lasmal ta shiga sai ya dunguri kafaɗarta ta yi firgigit kamar wadda ta farka daga nauyin bacci. Hamsil ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Ranke daɗe, kada fa ki ba mu kunya. Ki tuna fa cewa duk duniya babu wata ‘ya mace mai kyawu kamar ki, ashe har akwai wani ɗa namijin da zai sa ki ruɗe saboda ganin kyawunsa?" Cikin fushi Lasmal ta dubi Hamsil ta ce,
Barka.
Da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.